Kaga kadai salatin da muka yi ta a cikin Kitabu Tahara, wa ya san yawan shi in banda Allah? Wannan shine falalan karatun hadisi. Majalisin hadisi, salatin Annabi kadai ya ishe ka lada. Kuma kar mu manta, Imamu Tirmizi ya fidda hadisi a cikin Jami'u Tirmizi, hadisi ne hasan. Ubayu dan Ka'ab ya ce Annabi, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, ya ce inni ukthiru ko aj'alu laka alayya salati, bi ma'ana zan sanya maka salati, salati na ne ta ma salati da yawa. Sai ce to kaman wani fasanta ce kamata ya dinga yi wa Annabi na salati, kam wani adadin fasanta zan baka? Sai Annabi ya ce ma shi ita, duk abin da ka ga dama. Sai ya ce an rubu'u, zan ɗauki ɗayan bisa huɗu na lokaci na duka na ma salati ne. Sai Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, da ka ƙara kan dafi maka alkhairi. Sai ce an nisfu, zan raba zikiri na duka rabi salatin Annabi ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, duk abin da ka bani yayi, amma fa da za ka ƙara fi maka alkhairi. Sai ya ce wa Annabin sulusaini, zan mai da zikiri na biyu bisa uku duka maka salati ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka. Sai ya ce wa Annabi aj'alu laka salati kulliha, duk zikiri na koma salatin Annabi kawai. Annabi ya ce izan, ya ce yukfa hammak wa yukfaru laka dhanbuk, ba dai bakin cikin duniya kake tsoro ba, to an yaye maka, ran tashin kiyama kuma an gafarta maka. Ke sa idan bakin ciki ya dami sahabbai sai su je wurin Annabi. To a yau idan bakin ciki ya dame ka, riƙe salatin Annabi, kai ta salatin Annabi kawai, kar ka roki Allah, kai ta salati kawai, wallahi sai ka fita a ciki, ko baka roki Allah ba. In dai za ka riƙe salatin Annabi, kar ma ka ɗaga hannu ka ce ya Allah Najeriya, manta da ita. Idan kai ta salati, wallahi sai ka sha mamaki. Kaga kadai salatin da muka yi ta a cikin Kitabu Tahara, wa ya san yawan shi in banda Allah? Wannan shine falalan karatun hadisi. Majalisin hadisi, salatin Annabi kadai ya ishe ka lada. Kuma kar mu manta, Imamu Tirmizi ya fidda hadisi a cikin Jami'u Tirmizi, hadisi ne hasan. Ubayu dan Ka'ab ya ce Annabi, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, ya ce inni ukthiru ko aj'alu laka alayya salati, bi ma'ana zan sanya maka salati, salati na ne ta ma salati da yawa. Sai ce to kaman wani fasanta ce kamata ya dinga yi wa Annabi na salati, kam wani adadin fasanta zan baka? Sai Annabi ya ce ma shi ita, duk abin da ka ga dama. Sai ya ce an rubu'u, zan ɗauki ɗayan bisa huɗu na lokaci na duka na ma salati ne. Sai Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, da ka ƙara kan dafi maka alkhairi. Sai ce an nisfu, zan raba zikiri na duka rabi salatin Annabi ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, duk abin da ka bani yayi, amma fa da za ka ƙara fi maka alkhairi. Sai ya ce wa Annabin sulusaini, zan mai da zikiri na biyu bisa uku duka maka salati ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka. Sai ya ce wa Annabi aj'alu laka salati kulliha, duk zikiri na koma salatin Annabi kawai. Annabi ya ce izan, ya ce yukfa hammak wa yukfaru laka dhanbuk, ba dai bakin cikin duniya kake tsoro ba, to an yaye maka, ran tashin kiyama kuma an gafarta maka. Ke sa idan bakin ciki ya dami sahabbai sai su je wurin Annabi. To a yau idan bakin ciki ya dame ka, riƙe salatin Annabi, kai ta salatin Annabi kawai, kar ka roki Allah, kai ta salati kawai, wallahi sai ka fita a ciki, ko baka roki Allah ba. In dai za ka riƙe salatin Annabi, kar ma ka ɗaga hannu ka ce ya Allah Najeriya, manta da ita. Idan kai ta salati, wallahi sai ka sha mamaki. Kaga kadai salatin da muka yi ta a cikin Kitabu Tahara, wa ya san yawan shi in banda Allah? Wannan shine falalan karatun hadisi. Majalisin hadisi, salatin Annabi kadai ya ishe ka lada. Kuma kar mu manta, Imamu Tirmizi ya fidda hadisi a cikin Jami'u Tirmizi, hadisi ne hasan. Ubayu dan Ka'ab ya ce Annabi, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, ya ce Inni ukthiru ko aj'alu laka alayya salati, bi ma'ana zan sanya maka salati, salati na ne ta ma salati da yawa. Sai ce to kaman wani fasanta ce kamata ya dinga yi wa annabi na salati, kam wani adadin fasanta zan baka? Sai annabi ya ce ma shi ita, duk abin da ka ga dama. Sai ya ce an rubu'u, zan ɗauki ɗayan bisa huɗu na lokaci na duka na ma salati ne. Sai annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, da ka ƙara kan dafi maka alkhairi. Sai ce an nisfu, zan raba zikiri na duka rabi salatin annabi ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, duk abin da ka bani yayi, amma fa da za ka ƙara fi maka alkhairi. Sai ya ce wa annabin sulusaini, zan mai da zikiri na 2 bisa 3 duka maka salati ne. Annabi ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka. Sai ya ce wa annabi aj'alu laka salati kulliha, duk zikiri na koma salatin annabi kawai. Annabi ya ce izan, ya ce yukfa hammak wa yukfaru laka dhanbuk, ba dai bakin cikin duniya kake tsoro ba, to an yaye maka, ran tashin kiyama kuma an gafarta maka. Ke sa idan bakin ciki ya dami sahabbai sai su je wurin annabi. To a yau idan bakin ciki ya dame ka, riƙe salatin annabi, kai ta salatin annabi kawai, kar ka roki Allah, kai ta salati kawai, wallahi sai ka fita a ciki, ko baka roki Allah ba. In dai za ka riƙe salatin annabi, kar ma ka ɗaga hannu ka ce ya Allah Najeriya, manta da ita. Idan kai ta salati, wallahi sai ka sha mamaki.